A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'du. Insha Allahu yau a karatunmu na matakan koyon ramli za mu tashi a darasi na 41, wanda wannan darasi na 41 insha Allahu zai gwada mana mataki na 41 ne, wanda wannan mataki zai zamto yana shiryar da mu zuwa ga gidaddaji na ramli waɗanda suke kazibai da kuma sadiƙai da kuma mutawassit. Gidaddaji waɗanda suke sadiƙai, ma'ana magazgata, wanda in magana ta zo tana tabbata, tana inganta, tana gazgata, da kuma gidaddaji waɗanda suke tsaka-tsaki, su ba gaskiya ba, su ba ƙarya ba. Sannan kuma da gidaddaji wanda suke sarfan kazibai. To wannan shi ma ana hukunci idan an zo hukunci a cikin ramli da wannan mataki, wanda in Allah ya yarda a nan gaba idan mun zo hukuncin za mu faɗi yadda ake yin sa filla-filla, yadda ake iya gane magana gaskiya ce ko ƙarya ce, ko kuma rabi gaskiya ne rabi ƙarya ne. Insha Allahu in mun zo fara hukunci duk za mu koyar da yadda wannan ƙawa'id suke bi'iznillah. Gidaddaji waɗanda suke magazganta, ma'ana masu gaskiya, sadiƙai kenan a ramli, ƙwaya takwas ne. Gidaddaji ne ƙwaya takwas. In dai magana ta zo a nan tana inganta kuma tana ƙarfafa kuma tana gaskata. Wannan gidaddaji ba kowane gida ba ne illa gidajen autadu da kuma waɗanda suke suna makwafin autadu. Mun sani autadu su ne turakun ramli, su ne gidaddaji masu ƙarfi kuma masu gaskiya, wanda akwai gidan ɗaya yana cikin autadu na ramli, akwai gidan biyu, afuwan gidan ɗaya da kuma gidan huɗu da gidan bakwai da gidan 10. Waɗannan su ne autadu, kuma su ne gidaddaji masu ƙarfi, kuma su ne gidaddaji masu gaskiya, gidaddaji magazgata. In dai magana ta sauka a nan tana tabbatar da wannan abu gaskiya ne, kuma tana tabbatar da wannan abu abin da yake faruwa ne yanzu currently. Currently hal kenan ba. Gidan ɗaya, gidan huɗu, gidan bakwai, gidan 10. Waɗannan su ne gidaddaji autadu, kuma suna daga cikin gidaje magazganta, gidaje magazganta a cikin ramli wanda suke da gaskiya. Sannan akwai gidan 13 da kuma gidan 14 da gidan kuma 15 da gidan 16. Su ma waɗannan suna a makwafin autadu ne, ana ba su hukuncin autadu. Saboda haka su ma sun shiga cikin gidaddaji masu gaskiya. Muka ce gidan ɗaya, gidan huɗu, gidan bakwai, gidan 10, sai gidan 13, sai gidan 14, sai gidan 15, sai gidan 16. Waɗannan su ne gidaddaji wanda suke sa'idai, kuma su ne autadun ramli, kuma su suke magana akan abin da yake faruwa yanzu yanzu, kuma su ne gidaddaji wanda suke sadiƙai, ma'ana masu gaskiya. To sai gidaddaji waɗanda suke ba su da gaskiya. Gidaddaji wanda suke ba su da gaskiya, kazibai kenan. Gidaddaji wanda suke ba su da gaskiya guda huɗu ne, su ake kira sawaƙi, ma'ana sarayayyun gidaje. Gidaddaji ne dama marasa ƙarfi kuma masu raunata magana, sannan kuma suna ƙaryata zance. Shine akwai gidan uku, akwai gidan shida, akwai gidan tara, akwai gidan 12. Waɗannan gidaddaji su ne gidaddaji nahisai a ramli, sannan kuma suna cikin gidaddaji waɗanda suke a kazibai. Ma'ana akwai yadda idan hukunci ya sauka a nan, to kai tsaye wannan abu ƙad'an ƙarya ne, abun ba haka yake ba. Ba wai tana ƙaryata ramli ba ne, a'a, idan ka zo hukunci akwai inda idan suka sauka za su nuna maka abin da yake nema ɗin gaskiya ne, akwai inda za su nuna maka abin da yake nema ɗin ba gaskiya ba ne. To.
Wannan gidaddaji su ne gidaddaji kazibai. Saboda haka sai a riƙe, kada nan gaba mu zo mu ce gidaddaji sa'idai ko mu ce gidaddaji sadiƙai magazganta masu gaskiya, mutum ya rikice, ko mu ce gidaddaji kazibai maƙaryata, mutum ya rikice. Saboda haka waɗannan su ne gidaddaji kazibai, gidan 3, 6, 9 da 12. Sai kuma gidaddaji mutawassit, ma'ana tsaka-tsaki. Su ba gaskiya ba, su ba ƙarya ba. Idan magana ta sauka a nan, tana iya ɗauka rabi gaskiya ne, rabi kuma ƙarya ne. Wannan gidaddaji su ma guda huɗu ne, su ne mayalil autadi, gidaddajin da suke bin autadu. Su ne akwai gidan 2, akwai gidan 5, akwai gidan 8, akwai gidan 11. Wannan gidaddaji su ne mayalil autadi, ma'ana masu bin autadu. To dama hukuncinsu an ce mumtazjai ne, suna da imtizaji, ma'ana abin da ya sauka a nan sai da hali, rabi mai kyau, rabi mara kyau, rabi sa'idi, rabi nahisi, rabi gaskiya, rabi ƙarya. Saboda haka idan magana ta sauka a nan, tana iya alamta maka in ka bi hukuncin da kake son ka bi, wannan abin da yake neman hukunci a kan shi, rabin shi gaskiya ne, rabin shi ƙarya ne, ko kuma mumtazji ne dai. To wannan su ne gidaddajin mumtazjai, ma'ana rabi gaskiya, rabi ƙarya. Su ne tsaka-tsaki kenan. Su ne ma autadi, gidan 2, gidan 5, gidan 8, gidan 11. Kamar yadda muka faɗa, gidaje magasganta masu gaskiya su ne gidan 1, 4, 7, 10, 13, 14, 15, 16. Sannan muka ce gidaddaji tsaka-tsaki, su ba gaskiya ba, su ba ƙarya ba, ko kuma mu ce rabi gaskiya, rabi ƙarya, su ne akwai gidan 2, akwai gidan 5, akwai gidan 8, akwai gidan 11. Sai kuma gidaddaji wanda suke kadibai, ma'ana maƙaryata, akwai gidan 3, akwai 6, akwai 9, akwai 12. Wannan sai a kiyaye, sai a riƙe. Idan mun zo hukunci duka wannan za mu yi jawabi a kansu da kuma yadda ake hukunta su insha Allah. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.